Hukumar dama ta fi kowace hukuma kora. Takan ko tana korar duk ma'aikacin da aka san ya je ya anshi na goro wanda ke bai kamata a ce ya ansa ba. To ba ma ƙyale su gaskiya. Kuma muna da wanda ake cewa masu sa ido. A kowane lokaci akwai masu sa ido, ma'aikatanmu da suke bin su su ga me suke yi.
A yayin gudanar da aikin na jami'an ku na Road Safety a shingen bincike inda suke duba driver license, lasisin tuƙi da fitilu da sauransu. A wannan wurin wasu suna ganin cewa kuna tara wato go-slow ko kuma cunkoso da wani lokacin yake haddasa hatsari a maimakon kiyaye hatsuran nan da aka kafa hukumar ku domin shi.
Wato shi in za ka tsaida doka a ƙasa irin tamu ta Najeriya, ya kamata a ce sai ka tsaida mota. In ka tsaida motar ne za ka iya sanin cewan shi wannan direba ko yana da takarda daidai, ko yana da lasi na tuƙi, na shaidan tuƙi, ko kuma motar ma tana sai an tsaida. A wannan lokaci da mutane ke tafiye tafiye, mun riga mun cire wannan, ba ma mu tsaida motoci, sai dai mu tabbatar cewa sun tafi cikin nasara, sun kai ga inda suke cikin nasara. A wannan wata ɗaya da muke ciki, wato 15 ga watan Disamba zuwa 15 ga watan Janairu, mun riga mun soke, sai dai wanda ya zama dole. In mun ga direba yana gudun rashin hankali ko kuma yana tuƙin rashin hankali, to wannan za mu tsaida shi dole.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau za mu duba lafiyar motoci da lafiyar hanyoyi da ma wato ƙoƙarin da ake na rage hatsura a yayin da Najeriya da sauran sassa na duniya ke ƙoƙarin bikin Kirsimati da sabuwar shekara, lokaci da ake yawan samun tafiye-tafiye kuma ake samun yawan hatsarurruka da sauran batutuwa da suka shafi jami'an hukumar Road Safety ta Najeriya, wato hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa. Kuma domin tattauna waɗannan batutuwa, mun samu baƙuncin shugaban ita wannan hukuma, Corps Marshal Shehu Muhammad, wanda yanzu haka muke tare da shi. Ranka barka da wannan lokaci.
Yawa, Zaharaddin, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wanne mataki hukumar ka take ɗauka wurin rage hatsarurruka a Najeriya a wannan lokaci?
To alhamdulillah, jama'a barkanmu da yau. Wato dama shi wannan wata na guda uku na ƙarshen shekara yakan kasance da tafiye-tafiye ta sufurin al'umma da kaya da sabis ma gaba ɗaya. To ita hukumar mu ta kiyaye hatsara ta ƙasa ta Najeriya takan ɗauki matakai. Matakin nan kuma shine mukan ƙara yawan mutanenmu da kuma ma'aikatanmu na wanda suke na dindindin da kuma wanda suke na wucin gadi, wanda wato na sa kai. Mukan fito da su hanya gaba ɗaya don ya kasance mun cika hanyoyi ko ina, don mu tabbatar cewa mutane masu tafiye-tafiye sun samu tafiya cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, kuma cikin sauƙi zuwa inda suke so su tafi. A baccin wannan kuma, abubuwan da muke da su, wato kamar motocinmu, kamar baburanmu, kamar manyan janway ɗinmu, motocin janway, duk mukan fito da su hanya. Sannan su ma likitocinmu da kuma clinic clinic namu, wato wajen ba da agajin gaggawa na hanya, duk mukan buɗe su ya kasance awa 24 suna aiki a wannan lokaci, duk dai mu tabbatar cewa jama'a sun samu, masu sufuri sun samu hanya, sun tafi yadda suke so cikin sauƙi, kuma su isa yadda suke so cikin sauƙi.
Me za a sa ran gani kenan a cikin waɗannan kwanaki haka daga jami'an ku?
To alhamdulillah, Zaharuddin, dama daga kwana 15 na Disamba zuwa 15 na Janairu, a mutanenmu sukan kasance mun yi camp camp, a wasu ma a hanya suke kwana, a din su tabbatar cewa wannan masu tafiye-tafiye na farko da sassafe sun same su a hanya kafin tafiyan ya faru, kuma sun kwana da su, kamar wanda suke tafiya cikin na dare, su ma sun same su a hanya don su samu sauƙin tafiyar da tafiye-tafiyen su cikin sauƙi. To za a muna fatan wannan abin da muka hito da shi muke yi, su ma al'umma masu tafiye-tafiye da fasinja za su yi ƙoƙari su yi adalci, ya kasance su ma sun yi tafiya cikin kwanciyar hankali, sun yi tafiya cikin bin doka ta wato ka'idan tafiya, wato ka'idan wannan abin da ake cewa speed limit, wato da kuma ya kasance ba sa sa sauran 'yan uwa masu tafiye-tafiye cikin matsala. To abin da muke fata kenan mu gani a wannan ƙarshen shekara, Din ya kasance an tafi lafiya, an dawo lafiya, kuma mun rage hatsara da muke samu baya.
To ita wannan hukuma taka ta Road Safety tana fama da zarge-zarge masu nauyi, inda jami'anku da ke kan hanya ake zargin kuna wato suna ƙwartana mutane haka, suna karɓar na goro, suna wulaƙanta su haka. Me kuke yi a matsayinka na shugaban wannan hukuma, me kake wurin tunkarar wannan zarge-zarge?
To alhamdulillah, ka san dama wato su ma'aikatan nan a cikin Najeriya muka ɗauke su, 'yan Najeriya ne. A halin da suke yi hali ne na 'yan Najeriya. Amma mu da muka zo, abin da muka duba shine mu ga ya za a yi a yi musu abin da ake cewa horo. Saboda haka a kullum abin da muke ta yi shine horarwa. Muna horarwa, muna jan kunnen su ta yadda yake za su mutunta al'umma, za su mutunta masu bin hanya, za su mutunta fasinjoji, za su mutunta direbobi. Kullum abin da muke ƙoƙari mu yi kenan, duk mu canza wato al'adansu na cin zarafin direba ko cin zarafin fasinja ko cin zarafin masu aiki da hanya. Kuma wannan abu wani abu ne da za mu ci gaba da yi har sai Allah ya sa Allah ya ba mu sa'a a wannan hali an cire shi kwata-kwata. Amma muna sa ran cewa Allah ya yarda ana samun sauƙi. Shi dama shi ma'aikaci abin da yake so shine ya kasance ana masa abin da ake cewa wato horarwa. Ana horar da shi a kowane lokaci, ana tunasar da shi abin da ya kamata ya yi. To muna fatan zai ɗauki darasi kuma ya ci gaba da mutunta al'umma, mutunta masu aiki da hanya. Sannan kuma wannan abu da ake an sa muna ba su gaya musu cewa ba haƙƙi ne na su ɗauka ba. Kuma sannan wanda muka kama, hukumar dama ta fi kowace hukuma kora. Takan ko tana korar duk ma'aikacin da aka san ya je ya anshi na goro wanda ke bai kamata a ce ya ansa ba. To ba ma ƙyale su gaskiya. Kuma muna da wanda ake cewa masu sa ido. A kowane lokaci akwai masu sa ido ma'aikatanmu da suke bin su su ga me suke yi. Sannan mun yi wani abu kuma, mun kawo wani abu da ake wani na'ura na da ake cewa wato mobile app, shi ma wanda yake shi ma mai tafiya wato fasinja ko direba zai iya ba da rahoto, zai iya ɗaukan hoton ma'aikatan mu suna aiki ya tura mana zuwa mu muna da abin da ake cewa wato control center, wato inda yake ma'aikatan mu suna kallon duk abin da ke faruwa a hanya a cikin awa 24. Inda yake idan muka ga cewa ka turo mana wannan hoto ga abin da yaran mu ke yi akan hanya, za mu ɗauki mataki a kansu insha Allah.
To a yayin gudanar da aikin na jami'an ku na Road Safety a shingen bincike da suke duba driver license, lasisin tuƙi da fitilu da sauransu, a wannan wurin wasu suna ganin cewa kuna tara wato go-slow ko kuma cunkoso da wani lokacin yake haddasa hatsari a maimakon kiyaye hatsuran nan da aka kafa hukumar ku domin shi. Wannan kuma yaya kuke tunkarar shi wannan ɗabi'u da ake zargin wasu daga cikin jami'an ku suke yi?
Alhamdulillah Zahraddeen, wato shi in zaka sa in zaka tsaida doka a ƙasa irin tamu ta Najeriya, ya kamata a ce sai ka tsaida mota. In ka tsaida motar ne zaka iya sanin cewan shi wannan direba ko yana da takarda daidai, ko yana da lasi na tuƙi, na shaidan tuƙi, ko kuma motar ma tana sai an tsaida. Ba mu kai, muna nan muna ƙoƙarin mu kai wannan matsayin da yake ba sai mun tsaida ba, za a amfani da na'urori na technology, wato na fasaha da kimiyya, don a ga an yi wannan. Amma a yanzu mukan tsaida, amma a wannan lokaci da mutane ke tafiye tafiye mun riga mun cire wannan, ba ma mu tsaida motoci, sai dai mu tabbatar cewa sun tafi cikin nasara, sun kai ga inda suke cikin nasara. A wannan wata ɗaya da muke ciki, wato 15 ga watan Disamba zuwa 15 ga watan Janairu, mun riga mun soke, sai dai wanda ya zama dole. In mun ga direba yana gudun rashin hankali ko kuma yana tuƙi rashin hankali, to wannan za mu tsaida shi dole. Amma an ba haka ba, in zai tafiya yadda ya dace a wannan lokaci, saboda yawan motoci da kuma muna fatan mutane su tafi ga su kai ga inda suke so su tafi a cikin lafiya, mukan rage wannan tsaida motoci din mai wannan bincike ko na lasi ko na takardun mota ko kuma ita kanta motar ma, duk mukan tsaida shi a wannan lokaci in Allah ya yarda.
Wato zarge-zarge ne dai kamar da nake cewa da yawa akan ita wannan hukuma taka tun kafin ka zo a matsayin shugaba. Ana ganin cewa batu na wayar da kan jama'a, yadda ake samun takardu da ma dai kamar driver license haka, in mutum yana nema ya ɗauki watanni, wata da watanni ba a bashi ba, a ta masa yawo da hankali da sauransu irin wannan. Bayan zuwanka wannan hukuma, waɗanne matakai ka ɗauka domin tunkara duk waɗannan abubuwan Da suke a ƙasa, waɗanne sauye-sauye ka kawo da a yanzu 'yan Najeriya za su yi farin ciki cewa ga sabon
Yawwa, alhamdulillah, dama ka san idan na'ura ya shekaru, wato na'urorin wannan lasi da na shi namba na mota sun shekara kusan 15. Sai muka fara samun matsaloli a 'yan shekarun baya kafin in zo, na cewan saboda sun tsufa ba sa iya yin aiki yadda ya kamata. Ba ma iya samu mu buga lasi ko mu buga namba yadda ta dace da sauransu. To amma alhamdulillah, a wannan shekaran mun yi ƙoƙari mun canza wannan na'urori, mun kawo sabbin na'urori na yin lasi. A yanzu haka maganan nan ma kusan ba mu da wata lasi a ƙasa wanda wani ya ɗauka wanda ba mu buga ba. Sai dai matsalar da muke samu, wasu an buga saboda ya zo ya nema bai samu ba, bai san an buga ba, bai riga ya zo ya ansa ba. Shi sa muke kira ga al'ummar Najeriya da suka nemi lasi shekarun baya ko kwanakin baya ko watannin baya cewa su koma inda suka nemi lasin ɗin nan, din muna tabbatar da cewa lasin su na ƙasa din su ansa. Mun yi cancanje ƙwarai da gaske, kuma yanzu ma abin da muke so mu fara shine idan ka zo kai lasi ɗin nan ka ɗauki hoto, to za ka samu lasin ɗinka nan take, wato abin da ake cewa premium, wato na gaba kenan. Akwai kuma wanda yake idan ba premium bane, wato standard, za mu tabbatar cewa cikin kwana 7 ko ƙasa da haka ma ka samu lasin ɗinka bayan ka yi hoto. Abin da muke so mu yi kenan insha Allah. Haka shi ma namba na wannan namba na mota. Namba na mota yanzu shine abin da yake ni Germany kenan kwanakin baya. Na ne magana mun samu sabon mashin da aka kawo mana wanda yake zai iya buga lamba wato kusan 3,000, 4,000 cikin awa ɗaya. Kaga wato in Allah ya yarda muna ganin cewa duk wani matsaloli da aka samu na namba ko na lasi, Allah ya yarda daga shekarar da za ta zo na farko na alif ɗari biyu dubu biyu da 26, in Allah ya yarda duk wani abu za su kai. Kuma shi shugaban ƙasa yana ba mu goyon baya fiye da yadda muke zato, saboda da abubuwan da muka nema yana ba mu taimako da tallafi don mu tabbatar wannan abu ya zama daidai, an wuce wannan wajen na da ake samun matsaloli wajen lasi ko namba na mota, in Allah ya so ya yarda.
To, kafin mu kammala, wanne saƙo kake da shi ga 'yan Najeriya a taƙaice?
To a ƙarshe gaskiya saƙona ga 'yan Najeriya masu amfani da hanya: bin doka, mutunta ɗan adam, mutunta ma'aikaci. Yawancin mu ba suna zuwa hanya ne su ci zarafin masu amfani da hanya ba, suna hanya ne don su taimaka musu mu tafi tare mu tsira tare.
Ko Marshal Shehu Muhammad, shugaban hukumar Road Safety FRSC, wato mai kula da wato kiyaye hatsura ta Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu a DW Hausa.
To alhamdulillah Zaharuddin, ni ma ina godiya kuma ina ma 'yan Najeriya godiya da fatan za a yi bukukuwan Kirsimeti, ƙarshen shekara da sabon shekara lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.